Da kuma ɓangaren shugabannin makarantu da kuma ainihin ɓangaren iyaye. Mun samu labarin wata yarinya wanda wani bawan Allah ya mata kisan gilla ba tare da haƙƙinta ba. Hakika ne abin da za mu ce, muna roƙon Allah ya baiwa iyayenta haƙurin juriya, ita kuma ya gafarta mata. Duk wanda ya kashe wani ba tare da haƙƙi ba, ranar tashin alƙiyama shi wanda aka kashe zai cakumo wanda ya kashe shi ya kawo shi gaban Allah, ya ce: "Ya Rabbi, salhu lima qatala." Allah, tambaye shi me isa ya kashe ni. Ina fata gane. Kiran da za mu yi zuwa ga hukuma, lalle irin waɗannan abubuwan sukan faru, to amma rashin ɗaukar matakin da ya dace shi yake sa wani ya ƙara rubutawa. Da za a kawo mana labarin cewa ga bayan Allah nan sun kai su 100, an kama su an kashe su gaba ɗaya, an yi hoton kabarin su an tura, duk wanda yake da irin wannan a cikin zuciyarsa nan gaba zai ji tsoro. Saboda haka muna fatan hukuma za su sa ido, don su suke da haƙƙi, su ne suke da ikon su zartar da hukunci. Muna fatan za su yi abin da ya dace, su zartar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa lakum fil qisasi haya." In dai za a rinka tsaye da haddi, to za ku rayu cikin nutsuwa, za ku rayu cikin kwanciyar hankali. Na biyu, wajibi ne ga shugabannin makarantu su rinka sa ido akan wa za su kawo ya koyar musu da yara, don abin da Allah ya ba su amana ce, sai kuma Ubangiji ya tambaye su. Mutukar ya zama akwai sakacinsu a ciki, aka cutar da yaro, ko da ba kisa ba ne, aka yi masa abin da ya zama an zalunce shi, to fa sai sun tsaya a gaban Allah. Haƙƙin wannan yaron sai ya tsaye da su gaban Allah. Wallahi sai idan sun ba da amsa sannan za su samu damar wucewa. Sawa'un makarantar boko ce, makarantar islamiyya ce, kowace irin makaranta ce, duk wanda ya haɗa mutane suke ƙarƙashin jagorancin sa, to wannan fa nauyi ne a kansa ya rinka girmama wannan abun a cikin zuciyarsa. Wajibi ne a tantance. Imamu Malik yake cewa akwai mutanen da a garin Madina in zan ba da ajiyar miliyoyi, in zan ba da kaza, duk su zan ba su ajiye, kuma na san ba za a ci kuɗin ba, za su dawo lafiya. Amma ya ce idan zan karɓi hadisin ka ko zan ɗauke ka isa ka koyar da 'ya'yan mutane, sai na jarabta ka. Idan baka ci jarabawa ba, ba za ka koyar da 'ya'yan al'umma ba, don wanda bai da tarbiyya ba zai iya ba da ita ba. Ina fata an gane. Hanyar da Imam Malik yake bi yake jaraba malamai shine sai ya haɗa mutum biyu cin abinci, kowane kwano mutum biyu, kowane kwano mutum biyu, kowane kwano sai a zuba tsokan nama guda uku. Duk kwanon da kowa ya ci tsoka ɗaya ɗaya aka dawo da ɗaya, alamun suna da amana, za su iya riƙe 'ya'yan al'umma. Amma duk kwanon da aka cinye tsokan naman guda uku, ba zai nemi waye ya yi handuma ba, waye ya rasa amana, zai ce gaba ɗayan su ba su cancanci su koyar ba. Haka muke tantancewa. Duk wanda ya zo kawai aka ga kaza aka yi waye, kawai sai a ɗauke shi sai a tura masa 'ya'yan al'umma. Zuwa ga iyaye, da yawa daga cikin iyaye muna taka rawa wajen aiwa 'ya'yan mu abin da aka dama. Mutum zai je makaranta ya ga an sa mace da siket ba hijabi, shi kuma yarsa musulma ce, in ta girma so yake ta rinka sa hijabi. An tura mata ita kuma ba tare da ya dawo ya yi complain cewa ni ban yarda wacce ta koyar min da 'ya'ya ba, ni ban yarda kaza kaza da sauransu ba. Sannan idan yara sun zo gida, yawanci iyaye ba su cika jan su a jika, ta nan za ka ji me ke faruwa a makaranta. Daga zarar ka ji yarinya ta fara yawan kiran wani, ko ya kira wata, ko ya ba ta alawa, daga nan za ka je makaranta ka yi complain me ke faruwa, ya na ji labarin kaza, ya na ji kaza, ya duk sai ga mun ajiye waɗannan abubuwan, mun zuba ido ba ma yi, sai a yi ta samun matsala. Ba ma neman mafita sai matsala ta faru, sai mu rinka ya za a yi kaza, ya ba za a yi ba, ya ba za a yi ba da sauransu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki a wannan rayuwa tamu. Wanda suka addabi musulmai, Allah ka tona musu asiri, Allah ka nuna musu iyakarsu, Allah ka ɗora musu masifar da za ta sa su mance da musulmai da musulunci. Mu kuma Allah ka inganta mana imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah madaukakin sarki ka tashe mu da imani, Allah ka sanya mu cikin wanda za su shiga aljanna. Wanda suka mutu, Allah ka gafarta musu, kai musu rahama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.